An samu mummunan ɓarna a kudancin Lebanon bayan wani hari da ake zargin Isra'ila ta kai kusa da asibitin Jamal Amel. Hotuna da suka fito daga yankunan sun nuna gine-gine da dama da suka rushe tare da lalacewar shaguna da motoci sakamakon harin. Haka kuma, an ga jami'an agaji da motocin ɗaukar marasa lafiya suna aikin ceto yayin da manyan injina ke ƙoƙarin kwashe ɓaraguzan gine-gine domin buɗe hanyoyi. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Lebanon sun ce harin ya afku ne a wurin ginin zama da kuma wurin ajiye motoci da ke kusa da asibitin, inda aka ruwaito mutuwar mutane da dama tare da jikkata aƙalla mutum 23. Lamarin ya kuma janyo katsewar wutar lantarki a sashen kula da marasa lafiya na matsanancin hali ICU na asibitin tare da lalata wasu sassa na cibiyar lafiya. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, Isra'ila ba ta fitar da wata sanarwa kai tsaye kan harin ba, sai dai tun da farko ta umarci mazauna wasu garuruwa da ƙauyuka da ke kudancin Lebanon da su fice daga gidajensu, tana mai zargin ƙungiyar Hezbollah da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da kai hare-hare kan yankunanta. Wannan na zuwa ne bayan Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaron Isra'ila sun sanar da cewa sun baiwa sojojin ƙasar umarnin kai hare-hare kan wuraren da suke zargin na Hezbollah ne a kudancin Beirut. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya tattauna da Netanyahu, inda ya ce an cimma wata yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Sai dai daga baya Netanyahu ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-hare a kudancin Lebanon har sai an dakatar da duk wani hari daga Hezbollah. Tun a watan Afrilu ne Trump ya sanar da tsagaita wuta na kwanaki 10 tsakanin ɓangarorin biyu, wanda daga baya aka tsawaita shi sau da dama bayan tattaunawar da aka gudanar a Amurka. Har ila yau, sojojin Isra'ila suna ci gaba da gargaɗin mazauna garuruwa kusan 80 a kudancin Lebanon da kada su koma gidajensu yayin da suke ci gaba da kasancewa a yankunan da suka mamaye. A wani mataki da ke ƙara tayar da hankalin jama'a game da makomar zaman lafiya a yankin. Ƙarshen rahoton kenan, sai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ƙarin wasu labarai har ma da rahotanni.